Duk isarka kowaye kai, alfarman manzan Allah, wannan sirrin sai ka ɗauke shi kuma sai ka aje kuma sai ka mun addu'a albarkan manzan Allah. Saboda sirri ne wanda duk wanda yake da mata a gidansa zai mai amfani, ko kana da 'ya a gidanka zai maka amfani, ko mahaifiyarka zai mata amfani, ko kuma kai da zaka auri mata kana saurayi, to in dai har kana son haihuwa, wannan sirrin albarkan manzan Allah sai ya maka amfani. Dan ba abun mamaki ba ne ba a ce yau ga sarki can an ɗauki matarsa ta fita asibiti za ta haihu, ko gwamna, ko a ce ma ga ɗan majalisa, ko a ce maka a malami ne, ko a ce maka a wani dai mai isa ne ko maɗaukaki ne, amma ga matarsa asibiti. Wannan ba abun mamaki ba ne ba. Zan bayar da wannan sirrin ne saboda Sayyidina Rasulullahi, duk na annabi ya min shayarin. Wannan sirri zan bayar saboda tausayawa mata da suke shiga cikin matsanancin hali na naƙuda, da kuma wanda ba su da kuɗi in sun je asibiti, wanda kuma ana iya cajin ka abin da baka taɓa tunani ba, kuma kai abincin yau da gobe ma sai ka nemo. Kuma dole ne idan ka zo ka kusanci wannan mata taka saboda kana da buƙatar ta. In ko har za ka kusance ta, in ba family planning za ka yi ba, to sai ko ta ɗauki ciki, ka riƙa wahalhalu kenan. So don haka zan bayar da wannan saboda a samu sauƙi na wasu ɓangarori. Ubangiji Allah ya taimake mu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan mujarraban ne, wallahi azimu in aka yi sai yayi, amma da izinin Allah. In har ka ɗauki wannan albarkan manzon Allah, ka gama kai matarka asibiti, a cikin gida za ta riƙa haihuwa cikin aminci da mutunci, alfarman manzon Allah. Ka san yana ɗaya daga cikin matarka ta haihu gida ba a je asibiti ba, yana ƙara mutum mutunci, yana ƙara mutum mutunci. A riƙe wannan a seba a aje a waya. ‘Yar uwata, za ki aure, ki riƙe wannan ki seba ki aje shi a waya, yau da gobe kayan Allah. Dan uwana, za ka yi aure, ka riƙe wannan ka seba ka aje shi a waya. Ko a mutanen unguwa ka iya taimaka ma waɗansu ko abokanka. To wannan abin a aji ne. Duk mata da take cikin halin naƙuda, ana son ɗa ya zo yanzu yanzu. Nemo kofatan jaki, ma'ana farcen jaki. Idan Allah ya sa ka samo wannan farcen na jaki, sai ka ɗan ƙire shi ɗan kaɗan kamar haka, ɗan ɓantale shi, sai a sa shi a cikin wuta, sai a bata ɗan tsugunna ta ɗan kare gabanta. Wallahi yana bugun al'aurar ɗan nan na zuwa, alfarman manzan Allah. Wannan mujarraban ne, ana ɗan kara mata sai a janye, alfarman manzan Allah yana zuwa. Sai na biyu, matar da cikinta ya kai wata 9 ake tunanin za ta iya haihuwa, a cikin wannan watan haihuwa idan ya kama nata, to a je a samu rogo naka wannan, rogo dai, rogo dai naka wannan. Idan aka same shi sai a dake shi ya koma gari, kamar a samu kamar tiya ɗaya, kamar kwano ɗaya kenan. A dake shi ya yi laushi lugui-lugui, a tankaɗe, a sawo nono wanda bai da mis, ainihin na shanu, a zuba a ciki. A motsa, a motsa, a motsa, a motsa, a motsa, ya motsu sosai. A nemo ruwa fiya wuta kamar leda uku wannan, ma'ana kamar ƙwara ɗaiɗai, pieces pieces, kakka ce ledar duka, pieces pieces, kamar guda ɗaya. Ko da kamar wannan ce, in ka samo ƙwaya biyu ta isa ma, ka juye ciki, sai ka dama, ka dama, ka dama shi da kyau. Ka nemi irin galan ɗin nan ka zuba shi a ciki, galan 2. Idan aka ce watan haihuwarta ya kama kenan, ka riƙa bata wannan tana sha. Duk inda ta sha ƙwaya, ta je ta yi exercise ta dawo, kamar tafiyan kilomita 1 ta ɗan yi ta dawo, ta zo ta zauna. Da safe ta yi, da yamma ta yi, da safe ta yi, da yamma ta yi. Wallahi ba za ta je asibiti ba. Kuma daga ran nan ta gama zuwa asibiti har ƙarshen rayuwarta. Albarkan manzan Allah, gida za a riƙa yi ma haihuwarka a cikin mutunci da aminci. In aka ce za a yi mace operation a fito da ɗa, wallahi ba za a yi ba. Idan ko tana kwance aka bata wannan tana sha tsawon kwana 7, in dai har ba ciwon shakarfan za ta iya tashi da ɗan yawata ya gewaye jikinta, wallahi sai ta haihu. Albarkan manzan Allah. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Na ba ku saboda Annabi Muhammadu, na ba ku saboda manzan Allah, kuma ku ɗauka saboda manzan Allah. A yi mun addu'a, a yi ma Annabi salati, sannan kuma a yi sharing don al'umma ta ƙaru. Wannan sirrin a yau ɗin nan, wallahi al'azimu sai na faɗa mahaifiyata shi saboda taimakon al'umma. Tana da 'ya'ya mata, ƙannena sosai, tana da kuma yayyuna mata. Sannan kuma tana da buƙatuwar in aka zo gurinta aka tambaya ta bayar da irin wannan sirrin, duk da akwai wasu, amma wannan yana da ƙarfin gaske sosai. Allah ya bar mu da Annabi. Jama'a, a yi sharing a amfanar da al'umma. Sannan ine ma kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya bar mu da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.